Yanzu idan aka kai waɗannan yaran garinsu na asali, cewa za su yi a cikin Abuja suke zaune, kuma gaskiya ne, a cikinta suke tsindin makuwa. Ga waɗanda suka san Abuja za su gaya muku Mabushi a tsakiyar babban birnin Najeriya take. Na san wasu za su ce Hausa guy ya da bankaɗe bankaɗe haka kuma amsa ba ta wuce kishi ba, ai kiɗa ne ke inganta rawa a koda yaushe. Nan ne Abuja a cikin Abuja. Daga can nesa da idanunku Abuja ta fara karewa. Daga wannan ginin kuma ake automatic sallaman shiga lungunan raɓe na wuce. Akwai nagari da 'yan hagu tafi daɗi da yawa a nan wurin. Mafaka ce ga wasu, ga wasu mahaɗa, ga wasu kuma mazauni ne. A mota mintuna 5 ne daga nan zuwa Jabi. Cikin mintuna 10 daga nan zai kai mutum Wuse. A taƙaice dai wannan wurin zagaye yake da yankunan da ake takama da su a Abuja. Nan ne ma'aikatar ayyuka da gidaje ta ƙasa, kuma a bayan wannan ma'aikatan wurin yake Abuja. Wai kuna tunanin abin da nake tunani kuwa? Ba 'yan ƙauye kawai ke girki da itace ba, 'yan Abuja ma na yi. Kamar yadda ake da wuraren sayar da gas, ga haka ake da depot na itace a Abuja. Dukiya ce ga ta zaune a nan wurin. Kowa da kasuwar da ta karɓe shi, wasu da kayan wuta suke arziki. Sunan wannan asibitin a fassarar Hausa Shaka Tafi. Alama kenan da ke nuna cewa hukuma ta san da zaman 'yan Mabushi a haka. Ga masu har da ginin firamaren gwamnati kalan ba yabo ba fallasa. Duk da cewa akwai wurare masu kama da aljannar duniya a Abuja, a bayan fage kuma akwai wurare irin wannan. Abin da wasu suka zubar, a lokacin wasu kuma ke masa kallon dukiya. Ga ɗaya can ma a ciki yana hakilan tara arziki da kayan bola. Idan ka ji babu to talaka ne. Masu dala da naira kuwa kullum aikin ƙara bene a saman bene suke yi a Abuja. Abin da yi kullum ba kama hannun yaro. Idan baka da kuɗi a Abuja za ka kalli kayan kuɗi da masu ita kyauta. Duk sadda na wuce na ga sauran filaye a Abuja irin haka, sai na gaya ma zuciya na cewa ya haƙuri, ko da Buhari ya ce mu ƙyale shi abin ni mu koma ƙauye, yana nufin noma za mu yi. Idan mun samu riba mu dawo Abuja mu sai fili mu gina wurin tsatso riba. Don haka zuciya take tizi in ji yan ABCD. Idan baka san gari ba ka saurari daka. A irin wannan wahalar man fetur idan kuka shigo Abuja, abu na farko ku cika tankin motar ku da mai. Taimako ya yi karanci kuma ba a fakin mota a batta a wuri ba kowa a yi nisa. Masu fakin mota da 'yan tafiyan ƙasa ana latsa waya ba a sani ba a gefen titi, ku yi hankali da irin waɗannan ramukan karya kafa ko tayan mota. A cewar wasu majiya wai fataken dare ne suka yi wa marafan shigan sauri. Kar ku ga mutum a babban mota ku zaci mai kuɗi ne a Abuja, kada kuma ku ga mutane a na yaku bayi ku masa kallon reni. Kalli dai wannan babban motar, to mai ita kun ga inda yake kwana. Idan ku ya shiga Kano da Alhajin Makka da Madina ake kiran shi. Duk inda kuka ci karo da shanu za su wuce a Abuja, to su ma an ce 'yan gari ne, don haka dole ku sa natural haƙuri ku ba su su wuce. Shanun Fulani na daji, waɗannan kuwa na masu ƙasa ne. Ku taɓa su, ku taɓa jan wuya ko jan biro ko ɗan kwalin hajiya. Shige da ficen Abuja sai da idan gari, ni da jami'an ɓoye da idan Maryam muke kutse-kutse, inda duk ta ɗaga kafa nan muke ɗorawa. An gama aiki an je neman nasawa a ciki kafin kama hanyar gida. Abinka da 'yar Abuja ƙyanƙyasan inji, ta rasa abin ɗauka a supermarket na ci sai ledan zuba shara. Idan yau na fara haɗuwa da ku online, a ci gaba da danna like, ana sharing, kowa ya samu nishaɗi, ina shan shayi.